Tsokacinmu na gaba, ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu, me yasa a zamanin nan namu aka fi yawan jawarawa fiye da zamanin iyayenmu da kakanninmu? Da in ka san wane mijin wance ne, sai ka samu shi ne mijinta tun da ka tashi, mai yiwuwa da mahaifinka da mahaifiyarka tare ka san su. Sunan ma a ce gidan wance ko kuma wane mijin wance ko wance matan wane, haka tarihin yake tafiya.
Haka.
Amma kuma yanzu jawarawa birjit ta ko'ina. Ya kamata mu dawo mu tambaya wace matsala take faruwa domin a magance ta. Yawancin neman auren da ake yi yanzu zai zama ba a gaya wa juna gaskiya ba. Akwai auren da kan aje ta tare dama matacce ne, sadda aka ɗaura shi ma mushe aka ɗaura, don an ma juna ƙarya. Ita ta yi ƙarya, shi ma ya yi ƙarya. Saboda haka waɗannan ƙarerayin sun kashe auren kan a ɗaura shi. Domin sanda za ta je shi ka san baka taɓa ganin abin da ake ƙure ƙaryar mutum ba kamar ɗaura aure. Idan aka yi aure mace ta tare kai da ita, to duk wata ƙarya da ka taɓa yi mata, wannan ƙarya ta ƙare.
Ƙwarai ko.
Saboda ai ta ƙure ma gudu, ta zo dai ta ga ma inda kake kwana, ta ga gidanku, ta ga komi naka. Duk sauran ƙare ne, tunda dama in zaka je ai kaga sai ka yi kwaskwarima, ka gyara ko ina, ka wanke ko ina, ka aro wani abu.
Dole ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To da ka je kuma yanzu shikenan sai ka tattaro gaba ɗaya ta tare gidanka, duk ƙaryar da kai kana cewa wallahi ana hira ka ce a kawo man ruwa, kice kin san kwai haka yake da tada abu kishirwa, ashe dumame ne ka sha ja'iri. Duk wannan ƙarerayin gabaki ɗaya wannan abubuwan sun riga sun ƙare.
Gaskiya ne.
Ita ma in ta yi maka wata ƙarya, saboda shi aure baka taɓa ganin abu wanda shi gaskiya ba ne, gaskiya da gaskiya sai aure.
Ƙwarai ko.
Saboda aka ga yanzu in zaka je ko ina sai ka goge nan, ka gyara, ka yi komi. To in ka zo sai ta ganka ga ka kwance ma kana bacci, ka saki baki.
Tabbas. Ƙwarai ko.
Kila ma gurnani kake na bacci, hor tana kallon ka take kai.
Subhanallah.
Wallahi da ce auzu billahi, zo da shi da miji. Duk wata ƙarya ka ta ƙare.
Gaskiya ne.
To ita ma kaga in za ta hito ai sai ta shafa nan, ta shafa hoda, ta sha, ka san mata kowane abu na jikinsu sai lebo yana da abin da ake shafa mashi, hanci yana da abin da ake liƙa mai, kunne sai an liƙa mai wani abu, gira sai an liƙa mata, gashi sai an mashi wani tuntu, duk wani abu da ka sani sai an liƙa mai, sannan ta hito kamar dodon ne ko? Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To kuma za ta ƙare haka zo ka ganta kai ma tana bacci. Duk wannan ƙaryar babu, ga miyan bacci ya ma ya hito daga bakinta.
Subhanallah.
To kaga wannan abin gaskiya kaɗai ke yin shi.
Ƙwarai ko.
Da haka kenan in aure ana so ya ɗore sai an gaya wa juna gaskiya sannan abun ya taɓa yiwuwa. Amma matuƙar ba a gaya wa juna gaskiya ba, to babu yadda za a yi auren nan ya ɗore. Da haka a daina sa ƙarya cikin aure. Sannan akwai wanda kuma ita bata san lamarin aure ba. Ita zamanin nan na soyayya irin musamman da ake ta kiraye-kiraye ta waya, a yi ta hira, ya awa ɗaya yana magana da ke, yana gaya maki ƙarya da gaskiya. Yana cewa wallahi da ban ji muryar ki ma jiya wallahi ban yi bacci ba. Kuma ƙarya yake makara fa. Billahi da kyar aka zaba aka tada shi. Amma wai zai ce wai shi kasa bacci yake. To wata abin da take so wai bayan an yi auren kuma wai a ci gaba da wannan soyayya.
Bai yiwuwa.
To ita waccan soyayya ta waje ƙarya ce, shi kuma zaman aure gaskiya ne.
Haka yake.
Saboda haka gaskiya da ƙarya ba su haɗuwa.
Ba su haɗuwa.
To ita wai abin da take so kila waccan soyayyar da aka yi sadda ake neman aure, to kuma bayan an yi aure ma a ci gaba da yin irin ta yi awa ɗaya yana magana da ita yana cewa wallahi da ban ji murya ki ba. Kai ka taɓa ganin wanda ya ci zaɓe washe gari ya te kamfe?
A'a. Shikenan an gama.
Eh? Da mutum ya ci zaɓe a siyasa ba shi ke kana ƙara ƙarshe ya te kamfe, ai dai wata siyasa ta zo kuma.
Shikenan. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka haka dan neman aure yake. Duk wannan kalamomi masu laushi da sauran abubuwa da soyayya da wane ne wace ce din zuciyata, ai ki gane wancan shi shiri ne, ba shi ne gaskiya ba.
Ƙwarai kuwa.
Nan kuma da aka ɗauko ki aka kawo, ai shi ne gaskiya. Da haka kake tsammanin wannan dole akwai tausayi da jin kai da kula da ke da komai. Amma wallahi kake tsammanin kalar soyayyar da aka yi lokacin neman aure ki ce kuma in aka zo gida zama na gaskiya ki ce wannan abun kuma shi kike nema, bai samuwa kwata-kwata, don ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne.
Kuma ku sani ku mata da kuma mazan duka, haƙuri da juna a aure yana da muhimmanci, domin rishin haƙurin yana jefa 'ya'yan da muka haihuwa cikin mawuyacin hali. Domin duk matar da ya zama an sake ta sai ta tsalle kawai ta tafi ta bar 'ya'yan nan cikin gidanka, su 'ya'yan nan suna cikin garani. Na farko kai dai in ka san ciwon kanka, ai baka ce a kwashi 'ya'yan nan naka a ta gidan wani da su.
Bai yiwuwa.
Ba zai riƙe maka su? Nan za a ban masu.
Ƙwarai ko.
To wannan da take zanne tare da waɗannan 'ya'yan, Tana iya yi wa yaran nan su yi wani abu da ya kamata a hukunta su, amma tun da ba ita ta haife su ba, sai ta yi taka tsantsan, ta gane kuskure suka yi, ba daidai ba ne, ya kamata a hukunta su, amma tana tsoron ta riƙa hukunta su a riƙa ganin dan ba ita ta haife su.
Ƙwarai ku.
Domin bisa al'ada, da mace za ta kamo ɗanta wanda ta haifa ta hukunta shi, tana bugun shi, a zo a anshi, a zage ta ma, a ce ke mahaukaciya ce, kashe shi zaki, a anshi ɗan nata wanda ta haifa, ba za ta ji haushi ba.
Ba za ta jawo shi ba.
Daɗi za ta ji.
Ƙwarai ku.
To amma kuma inda za ta riƙe ɗan wata wadda aka ban mata, tana bugun shi, a zo a anshi, a ce kashe shi zaki, ke mahaukaciya ce, dole za ta damu, saboda ta san ba ita ta haife shi ba.
Ƙwarai ku.
Wancan kuma da ka anshe, so ne ma ka gwada mata. To da haka kenan waɗannan 'ya'yan za su zanna cikin irin wannan yanayin, ta ƙi hukunta su su lalace, ta hukunta su a riƙa ganin dan ba ita ta haife su ba. Kai ma kuma in ka zo cikin gidan ka tadda tana masa wani hukuncin, sai ka fara riya cewa ko dai dan ba ita ta haife su ba.
Ƙwarai ku.
Kenan su 'ya'yan sun shiga cikin mawuyacin hali, za su iya yin ba daidai ba, kuma an san ba daidai ba ne, amma kuma ba su hukuntuwa. Ya kamata to duk wasu abubuwa ƙanana kada su riƙa kashe aure, saboda mu kalli makomar su 'ya'yan da ake haihuwa wajen auren.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Domin dama al'adar mu ce ai haihuwa. Duk wanda ya aure mace za ga sai ta zubar da 'ya'ya uku ko huɗu, sannan sai ta tsallake sai ta ba su.
Tabbas.
Ka san wani shi ya ɗauka haihuwa wai ƙoƙari ne. Ita haihuwa kwata kwata ba ta daga cikin ƙoƙari, dan ba Kare ma yana haihuwa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Jaki yana haihuwa. Tarbiya ita ce ƙoƙari. Ko kare bai haihuwa?
Yana haihuwa.
Da tumaki da awaki duk ba suna haihuwa ba?
Suna haihuwa.
To Fir'auna ba a maganar matar shi ba, shi ma yana da aure.
Ƙwarai ku.
Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu ata fir'auna, ko babu?
Akwai.
Ga kafirin can da aka ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, sai aka ce wa banina shuhudan, 'ya'ya gare shi rututu.
Ƙwarai kuwa.
To ƙoƙari ne? Dama shi abin da ake nema tarbiyyantar da ɗa ya koma mutum.
Haihuwa ba wuya.
Eh, haihuwa shi na ga ma karewa.
Ƙwarai.
Mahaukaci ma haihuwa yake.
Ƙwarai ko, tabbas.
Da mahaukaci da mahaukaciya duk za ga sun haihu. Me yasa kaga in ka je asibiti sai kaga tarin masu jiran likita, ga mutane birjit, amma kuma sai kaga likita bai wuce biyu ba ko uku? Dalili saboda dukan kunan duk kuna iya haihuwa, amma ba lallai ku iya haihuwar likita ba.
Ƙwarai ko.
Amma magana ka haihu wannan bai zama komi ba.
To,
Ina fata an gane.
Tarbiyya ce aiki.
Tarbiyya ita ce aiki. Mutum a kula da shi, a bashi kulawa ya zama mutum, shine ake magana.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga a tsarin Allah duk wani abu mai alaka da haihuwa an yi tsari. Yanzu saurara ka ji. Kamar irin yanzu tsarin mutanenmu da mutum zai zubo ‘ya'yan, ya ƙara zubowa, ya ƙara zubowa, ya ga kamar ba su ƙara isa ba, wannan ya ƙure ta, ya auro wata, ita ma ya taso ta gaba ta ci gaba da yi mashi haihuwa. Saurara ka ji don Allah in tambaye ka. Wai baka ga ko mangoro idan ya hito yanzu ba, bai fara yin ɗa yanzu sai an ga iccen shi ya fara ƙwari?
Ya yi kauri.
Sai ya yi kauri da zai iya riƙe ɗan sannan ya yi ɗa.
Ya riƙe Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Yanzu nan ka shifka dawa ko gero ko masara, baka ga he sun girma sun yi kwari da suke iya aihuwar ɗan sannan a bari su sai ɗa ba?
Kuma iya ƙarhinsa suke.
Ko yanzu yanzu nan kake ganin masara in an shifka ta sai ta goyo yanzu?
A'a.
Sai ta yi ƙarhin da tana iya ɗaukar goyon, sannan sai Allah ya bata ikon ta yi wannan haihuwa.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana da tsari a cikin lamarin shi, ba wai haka kawai ne kawai ake karkace ya tafi abu ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya yawa, na gaya maka, wallahi sai ya riƙa rage kanshi. In ma baka rage shi ba, wallahi sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma cushewa abu lalacewa shi ce. Saurara da Allah. Yanzu baka ga idan ka shifka dawa ko masara, in suka hito su 10, in dai kana so su yi kirki, to sai ka cire ka bar biyu ko uku.
Haka yake.
Ka bar 20 ɗin ka gani in za su yi kirki.
Ko alama.
Amma in ka cire wannan, ka cire wannan, to sannan ne za su miƙe.
Su samu walwala.
Su samu walwala. To haka kai ma yanzu, kai ba kowa ba, baka da komi, baka iya ɗaukar ɗawaine su, sai ka zubo 20, wallahi tallahi ba yadda za a yi sai sun lalace.
Lalace za su.
Wallahi sai gyaran Allah, ina tabbatar maka.
Sa a samu biyu.
Amma in gwargwado ne, kana da yadda zaka biya masu makaranta mai kyau, wanda bai da lafiya ka kula da shi ɓangaren asibiti, sutura, uniform din makaranta, ka riƙa ma bincika karatun nashi wani hali ake ciki.
Ƙwarai kuwa.
Amma kayi iba gonar rago. Kuma ko ga misali in ka ɗauki kaya, in dai dan ka aza ne, da ka ɗauke su in suka yi yawa, to ka gaza azawa, kamata ya ka rage.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To zai yi ka zama kwasa karan mahaukaciya kai ta ƙarawa? To ya kamata mu duba, mu waiwayo, mu ga menene dalilin yawan mace-macen aure. Muna mai da 'ya'yanmu marayu, alhali uban shi na raye, uwar shi na raye, amma mun mai da shi maraya ƙarfi da yaji.
Ƙwarai.
Tunda ba gida ɗaya kake da mahaifiya ba, mahaifiya tana wuri, ko da ya zama yana wurin mahaifiya ko yana wurin mahaifi, kuma ko ina shi kun raba mai hankali.
Wato ya ƙi amfana ku baki
Ya ƙi amfanin kowa. Da haka kenan wannan abun yana da mahimmanci mu tsaya mu kula da shi sosai.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara ɓangaren masu kiran waya.
Allah ya saka da alheri.